Sharif, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 33. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin tashin hankali Sharif ya ɗago yana duban Momi, wacce ma take tsiyayar mishi da tsiya cikin fushi da ɗaga murya. Kwata-kwata ma bai gama fahimtar maganar nata ba, dan ma ya kasa gane cikin da take cewa wai yayi mata ciki. Bakinsa na rawa yake cewa, "Momi, ciki kuma?" A littafin ne gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata a littafin Sharif, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ciki fa, ko za ka ce ba kai kai ba ne, ko kuma ma ka ɗauki Maryam ɗin 'yar ƙauye ce, ba ta da wayon da za ta nuna ka ta ce ma kai kai mata cikin. Ai Allah ya kama ka, tunda ma gashi ma har ma da result ka samu. Sai ka shirya zama da ita har ƙarshen rayuwarka. Ba kai ba yarinyar nan mara tarbiyya wacce ma ba san ma darajar kansu ba. Ita wannan ɗin da ka tsana ita ce dole za ka zauna da ita. Da sauri ya miƙe kan ƙafafuwansa duk da wani irin jirin da ke mamayansa, cikin tsananin damuwa da tashin hankali da ya bayyana akan fuskarsa, da still dai yana barin labbansa yana rawa yake cewa, "Wai Momi, ta ma za ku ce na yi mata ciki? Ni me ma zan yi da wannan yarinya har na yi mata ciki? Ta ina ma na yi mata cikin? Wallahi ƙarya take min, sharri ne, ba zan taɓa iya haɗa shimfiɗa da ƙasƙantacciyar yarinyar nan ba. Never." Mari Momi ta kwaɗa masa don tsananin fushi da takaicin maganar nasa. Don uban ga ƙarya za ta yi maka? Ko kuma ma cikin da likita ma ya faɗa mana ma ƙarya ne, ba gaske ba ne? Sharif, kana cikin hayyacinka kuwa? Mu kake so ka wulaƙanta? Momi, wallahi ban yi mata ciki ba. Ni ban yi mata ciki ba. Ya furta hawaye yana tsiyaya mishi da kuma yanayin damuwa. Takaicin sai sa Momin ma ta kasa magana ma, sai kallonsa take kamar ma za ta shaƙe shi. Tana masa kallon mara hankali da tunani. Shi kansa Daɗi mamakin Sharif ɗin ne ya cika shi. To idan ba kai kai mata cikin ba, waye yayi mata? Za ta yi maka ƙarya ne? Daɗi ya furta a ɗan hasale yana bin sa da wani idanuwa. Sai kawai ɗin Sharif ya fashe da kuka saboda ya kasa jure abun da ke faruwa. Ta ya ma za a yi ma yarinyar nan ciki da ya tsana? Ta ina ma ya mata cikin? Kawai gani yake ma suna son ma ɗaura masa ma wannan sharrin dan kawai ma ya zauna da ita. Wallahi ba zai taɓa zama da ita ba. Ko me zai faru sai dai ya faru. Baya son ta, ba zai zauna da ita ba. Wace ce ita ta isa ma ta yi mishi wannan sharrin? Sai ya karya ta, sai ya kashe shegiya muddin ta shigo hannunsa. Shegiya 'yar iskan yarinya. Wallahi ko kukan jini za ka yi Sharif, sai ka amshi cikin nan a matsayin naka. Kana so kana nuna mana ba mu san ma me muke yi ba ko? Kuma yarinyar nan za ta yi maka ƙarya ne? Ko Maryam tana da wayon da har ma wani ma zai yi mata ciki sannan ta laƙa maka ne? To ka canza tunani da dabara. Babu yadda za a yi Maryam ta yi maka wannan mummunar sharrin. Ai dama likita ya faɗa kana buƙatar mace a tare da kai. Sai gashi ka yi amfani da damar ka ka shiga ka tsiyaye ma yarinya ko? Ka biya buƙatan ka ko? Sai zamana Allah ma ba zalumin bawansa ba ne. Ya nuna maka iyakanka. Sannan ita ɗin matarka ce. Kai ko ba matarka ba ce, tunda har kai mata ciki ko ka keta mata mutunci, dole sai ka aure ta. Tarbiyyar da muka baka kenan, Sharif. Sai ta girgiza kanta tana jin zuciyarta na zafi, musamman ma yadda ta ga yana kuka bil haƙƙi da gaskiya. Sai ta daka masa tsawa tana furta, "Za ka rufe mana baki ko kuwa? Uban wa kake wa kuka a nan?" Momi, wallahi ba ni ne mata ciki ba, wallahi billahi lazi ni ban yi mata ciki ba. Yarinyar nan sharri take min. Yarinyar da na tsana. Sai kuma ya shiru yana haɗiye yawu tare da dukar da kansa ya ci gaba da zubar da hawaye, zuciyarsa kamar za ta fashe tsabagen azazzalarsa da take yi. Momi koma waye ta yi koma Momi komawa ta yi ta zauna ta kaɗa ƙafafuwanta cike da tsananin tashin hankali da haushinsa, ta rasa ma me za ta ce masa dan baƙin ciki. Wai gashi ƙiri-ƙiri abu ya bayyana yana ƙaryata su. Ji yake yi tamkar ma ta fashe masa da kuka. Idanuwanta tuni sun kaɗa sun yi jajur, tana cikin ɓacin rai ba kaɗan ba. Fahimtar hakan ya sa Daɗi ya dube ta ya ce, "Kin ga Dija, ki daina irin wannan fushin, kina bari ranki yana ɓaci akan abu ƙalilan. Kin san dai kina da hawan jini, bai kamata ma kina yin abun da zai tayar miki da shi ba ko?" Kamar jira take sai ga hawaye sun soma zubo mata, sai ta rufe fuskarta da tafukan hannuwa tana jan shashsheka. Kana kuma ta buɗe lokaci guda tana kallon wurin da Sharif ɗin yake, tare da nuna shi da yatsa ta ce, "Alhaji Sharif so yake nuna mana zai gagare mu akan abun da bai fi ƙarfin mu yi masa ba. Ashe akwai ranar da Sharif ɗin zai iya bijire mana? Ashe yana mana kallon da ba mu kai ba, ba mu isa da shi ba, ban sani ba. Khadija, na ce ki shiru ko? Yanzu wannan hawayen da kika zubar masa ma, kin san ma tamkar ma kin yi masa baki ne ko?
Bana so ki share hawayen nan naki, ki share shi, bana son naga yana zuba akan Sharif. Me amfanin haka? Yayi magana cikin ɗaure fuska babu wasa tare da shi. Kai ma ka daina kukan nan, na gaji da jinsa. Kai min shiru yanzun nan, ya daka masa tsawa. Sanin halin mahaifin nashi bai yi fushi ba, shi yasa duka suka bi umarninsa. Yayin da falon ya ɗauki shiru kamar babu kowa, saboda babba yayi magana, za su bi umarnin babba. Sharif ya kasa tashi ballantana ma ya bar wurin saboda yadda jikinsa ke faman rawa tamkar zai haɗe zuciya ya mutu don baƙin ciki da ƙunci da ya cunkusa masa a cikin maƙogwaro. A kanta komai yake faruwa, ita ce sila na son ruguza masa farin cikinsa. A kanta iyayensa suna jifansa da mugayen kalamai, a kanta mahaifiyarsa take zubar mishi da hawaye, wanda bai taɓa ganin haka a kasancewarsa na ɗanta ba. Ta ya ma zai ƙaunace ta? Baya jin ma zai iya yafe ma yarinyar nan har abada, kai har gaba da abada. Hango Maryamu da Dadi yayi shi yasa yayi shiru bai yi magana da yake son ya furta a lokacin ba. Yayin da yake kallon ta cike da tsantsan mamaki game da al'ajabi har datse baki yayi wurin ƙoƙarinsa na furta sunanta. Hakan ne yasa da sauri Mummy ta juya ita ma tana kallon inda yake kallo. Ita ma mamaki ne kusa kashe ta, ta yi saurin tashi akan kafafuwanta sakamakon ganin Maryamun da suke cikinta. Sakamakon ganin Maryamun da suka yi cikinta ya kumbura tamkar na mai cikin wata 7. Ita kanta hankalinta tashe ke, shi yasa ta fito a sukwane tana ƙoƙarin kiran nasu. But harshenta ya karye ta kasa sarrafa shi, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, sai kawai ta zube a wurin babu ko numfashi a tare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, Mummy ta furta tana kiran sunanta a hankalinta a tashe ta nufi wurinta. Haka shi ma Dadi jikinsa na bari yake mata, ya take mata baya bayan sun nufi inda ta zube. Shi Sharif tun da ya musu duba ɗaya ya ɗauke kansa ya miƙe yana jin jiri na barazanar kada shi. Haka ya riƙe kansa da ke tsananin sara mishi kamar zai cire. Hanyar ɗakin sa ya nufa ba tare da ya bi ta kansu ba. Ya damu. Hanyar ɗakin sa ya nufa ba tare da ya bi ta kansu ba, ya damu da ganin halin da yarinyar take ciki ba. Kos Allah Allah yake yi ma ya bar wurin ma saboda tsananin baƙin ciki da tsananta da ke taso masa. Burinsa kawai ya gansa a cikin ɗakinsa ko zai samu salama daga azabar da yake ciki. Su Momi tashin hankali bai sa sun kula ma da Sharif ba, halin da Maryamun take ciki ya ɗimauta su tare da saka musu wasiwasin ganin yadda ma cikin nata ma ya kumbura yayi ƙato da shi. Dadi ne ya ƙarfin halin furta, matsayin ɗauke ta mu kai ta kujera. Da alama akwai matsala. Kina ganin cikin da nake gani a jikinta kuwa? Mummy ta ce ni ma abun da yake nake gani kenan yake kuma ɗaga min hankali da kuma bani mamaki. Tabbas akwai abun da yake faruwa Alhaji. Ya kamata mu kira malam ya duba ta saboda ka san ina zargin dama tun farko tana da mutanen ɓoye. Ɗaukar ta ya kai ta saman dogon kujera ya shimfiɗa ta. Har yanzu ba ta motsi tamkar gawa, sai ɗauko wayan sa ya dialing numban malamin da ke bata rubutu tana sha lokacin da ake mata jinya na aljanu. A sa'ilin Sadiq ya shigo gidan ya tarar da su a wannan hali da suke ciki. Hankalinsa shi ma a tashe yake kallon yadda cikin Maryamun ya kumbura tamkar wacce za ta haihu a yanzu. A rikice dubi momin nashi na tambaya, "Mommy, what's going on?" Kasa bashi amsa ta yi, sai neman wuri ta yi ta zauna tana kallon sa idanuwanta jajur, but ta ƙi ce masa komai. Well, Daddy kuma da ke waya bayan ma ya gama ya kalli Sadiq da sauri ya ce masa, "Sadiq, maza maza je aje jakar naka ka tafi gidan Malam Abdu ka ɗauko shi yanzun nan yana jiran ka." "To Daddy," ya amsa mishi yana ajiye jakar kamar ma yadda ya bashi umarni. Ya fita da hanzarinsa domin ya ɗauko malam. Su kuma suka zauna zugum-zugum, kowannensu yana cike da al'ajabin wannan al'amari da ya faru. Sun kasa ma ko ƙwaƙƙwaran motsi bare ma su yi wata magana a tsakankaninsu. Sai kallon Maryamu suke, sun zuba mata idanuwa sun yi jugum-jugum da tsananin abin da zai biyo baya. After Malam Abdu ya zo, bayan ya zauna ne yake kallon Maryamu, kallo ɗaya da ya mata ya gane tabbas tana fama da mutanen ɓoye ne, amma bai ce komai ba sai da ya tambayi Daddy duk abin da ke faruwa gabaki ɗaya. Nan ya sanar masa tun daga result ɗin da likita ya basu har kawo yanzu daga fitowarsa suka ga cikinta a haka, da kuma zargin da suke akan ɗansu ne ma ya mata cikin tun da haka ma ta ce Maryamu. Sai da ya saki ɓoyayyen ajiyan zuciya ya sake kallon inda Maryamun ke kwance tamkar gawa, sai ce, "Alal haƙiƙa abun da nake gani a nan jinnul Ne suka shafi yarinyar nan. Muddin suka kasance suna saduwa da ita, dole za su riƙa zuwa mata da siffofin mutane da ta sani. Wasu yana faruwa musu a mafarki ne, wasu kuma a gaske, wasu kuma yana faruwa musu kamar ma gashi gashi nan zahiri. To idan har ma ba a ɗauki mataki ba, abun zai ci gaba da tafiya, daga ƙarshe za su hana kowace mace jin daɗin mijinta muddin tana aure. Muddin tana da aure, za su cire mata sha'awar miji, sai wannan mafarki da take shi kaɗai ne zai riƙa mata daɗi. Wasu ma kafin su yi aure, daga zaran manemi ya zo wurin yarinya za su yi ƙoƙarin koransa. Daga nan ne fa za ka ga wasu matan ma sun kasa auruwa saboda suna tare da wannan matsalar. Babban cuta kenan. Ina ganin wannan ba wata matsala ba ce, duk da ban ma taɓa ganin irin nata a zahiri ba. Sau da dama suna haihuwa da bil'adama, amma a zahiri ba a ganin yaran. Su kaɗai suke ganin cikin, sannan yaran ma su kaɗai suka san kansu. Amma kuma abun mamaki, ita a zahiri abun ke faruwa, tun daga ciki nan ya fito a fili, kowa yana ganin shi. Sosai bayanin Malam Abdu ya sake ɗaga musu hankali, gaba ɗaya sun yi shiru, damuwa ce fal a cikin fuskokinsu. Yayin da zuciyoyinsu ke cikin tashin hankali mara misaltuwa wanda ba za mu iya misalta muku yadda suke ji ba. Bayan ya gama musu bayani ne sai Daɗi yake ce, don Allah malam, a san yadda za a taimaki yarinyar nan. Muna cikin tashin hankali matuƙa wanda ba za mu iya misalta muku halin da muke ciki ba, malam, a taimake mu. Babu komai wallahi, komai kaga mafarinsa akwai ƙarshensa a rayuwa. Bare aljanu ne, dole dai ayar Allah zai yi tasiri a kansu. Don haka ku kwantar da hankalinku, insha Allahu bi iznillahi yarinyar nan za ta samu waraka. Zan yi duk yadda zan yi wajen raba ta da su. Nan ya saka aka kawo mishi ruwa a kub, ya soma addu'o'i tsawon lokaci da bai daina ba. Ya jima yana yi wanda ya ɗauke shi tsawon awanni kafin nan ya ba su ruwa. Ya ce a zuba a gora a ajiye. Kullum a riƙa shafa mata a ciki da saman kanta sau biyu a rana. Insha Allahu ko me ke da akwai da yardan Allah za mu ga sauƙin lamarin. Idan ma akwai wata matsala zan sake dawowa in Allah ya yarda. Allah ya bata lafiya, Allah ya sa wannan shine sanadiyyan warakanta. Amin ya Allah. Dukkaninsu suka amsa cikin girmama shi da suke yi da kuma ɗaukan ƙaddarawa cewar Allah zai yi musu. Sai kuma ya sake cewa su samu littafi ya faɗa musu wasu addu'o'i da za su riƙa yi kullum da daddare idan za a kwanta. Idan ba za a iya ba, ana karanta mata kowanne dare, in ba za a iya ba. Sai kuma ya sake cewa su samu littafi ya faɗa musu wasu addu'o'i da za su riƙa yi kullum da dare. Idan ba za ta iya ba, ana karanta mata kowanne dare aya ta 1 zuwa 10 cikin Suratul Kahf, sai kuma ƙarshen Suratul Mu'minun aya ta 55, ta 54 zuwa ta 56 cikin Suratul Araf. Sannan ta karanta wannan addu'a kamar haka: Allahumma inni a'udhu bika min su'i alami wa astajiruka min talawbi shaitan fil yakzati wal manami. Daga bisani Daɗi ya masa godiya sosai, sai ya tashi ya raka shi bayan ya kira Sadiq ɗin ya ce ya zo ya mayar da shi gida. Suna fita Momi ta ɗibi ruwa ta soma shafa mata a cikin nata, sannan ta cire ɗan kwalin kanta shi ma nan ta shafa mata. But ko gezau ma Maryam ba ta yi ba. A tunaninta za ta ga ta farka, shi ya sa ma ta zauna shiru tana kallon yayin da take ƙara jin tausayinta. Bayan Daɗi ya shigo take kallonsa da faɗin, Alhaji, hankalina ya kasa kwanciya, har yanzu bata motsa ba kuma na shafa mata ruwa. Na shafa mata ruwar addu'a ɗin. Dija, mu jira mu ga abin da hali zai yi. Tunda dai malam ya faɗa mana abin da yake damunta kuma kika gama ga abin da ya bayar, mu yi mata abin da ya ce kawai. Ciwo farar ɗaya ai yake shiga, sauƙi kuma ai sai a hankali, Allah zai bata lafiya ko? Ta amsa mishi da amin, hankalinta na nan akan Maryamu ɗin. Yanzu abin da ya dace sai ta koma ɗakin ki da zama, dan ma ba zai yi ma mu bar ta a ɗaki ita kaɗai ba. Sai ki riƙa taimaka mata da addu'o'i, ke ma kina yi mata. Insha Allahu komai zai wuce daga haka, insha Allahu ta'ala. Allah ya sa. Ta yi magana tana jan numfashi. A taƙaice dai haka suka kwana a wannan rana cikin damuwa da zulumi. Maryamu bata farfaɗo ba, tana nan a yadda take. Abun duniya ya biya dame su matuƙa, amma sun tsaya su ga ikon Allah zuwa safiya. A washe garin ma da ta farka jikin babu sauƙi gaskiya, ya ɗan yadda ma suka gani, tunda ko in bare in ba ta yi. Tana kwance sai yadda aka yi da ita, shi yasa momin ma ta dage da yin mata addu'a sosai tana shafa mata, wasu kuma ta bata. Har yanzu dai jikin babu daɗi, ga zafin jiki kamar garwashin wuta, ƙarshe ma in ta rufe idanuwa ta dinga barci.
Ba ta farkawa sai ta jima tana nan tana bacci bata farka ba. Sai da malam ya sake dawowa ya duba ta, ya ce su ci gaba da bata wannan abun, babu wani matsala. A hankali za ta samu sauƙi, da alama aljanun ba ƙananu ba ne. Bayyanar su zai yi wuya, sun riga da sun jima a jikinta ba kaɗan ba. Ya daɗe yana mata karatu don ma ya tabbatar ya gani don ma ya tabbatar ya gani ko za su bayyana, but sun ƙi bayyana, sai kuka da take yi tana ihu kamar ana yanka ta. Ya daɗe yana mata karatu don ma ya tabbatar ya gani ko za su bayyana, but sun ƙi bayyana, sai kuka da take yi tana ihu kamar ana yanka naman jikinta. Har ya gaji ya daina karatun, ya ba su wasu addu'o'i ya ce a ci gaba da mata. Duk wannan bidirin Sharif yana ganin abun da ke faruwa, amma bai taɓa magana ba, ballantana ya ba amma ta ma bashi tausayi. Dan har yanzu ganin baƙinta yake yi, tunda har ma ta iya masa sharri ko kaɗan ma, to baya jin tausayinta, bai taɓa jin burbushin tausayinta ba. Tuni ya koma aikinsa don ma kar ya ci gaba da zama a gidan yana ganin abun takaici. Tunda yanzu momin ma fushi take yi da shi, har yanzu ta ƙi ta sauko. Ko gaisuwarsa ma sai ta ga damar amsa mishi take amsawa. Dadi ne kawai dai bai canza mishi ba, abun da yake damun Sharif ɗin kenan, shi yasa ma Jemo yana ƙara jin tsanar Maryamu a ransa ne. Sanadiyar ta mahaifiyarsa ta ɗauki tsawon wannan lokaci tana fushi da shi, wanda a dalilinta gaskiya ba zai yafe mata ba. Babu magana mai daɗi a tsakaninsu har yanzu, kuma yana nan akan bakan shi, don ma ya riga da ya saka a ransa ba zai taɓa zama da mahaukaciyar yarinya kamar ta ba, domin a yanzu kallon mara hankali yake mata, musamman ranar da ya dawo aiki ya ga momi ta danne ta tana mata karatu, alaman kamar aljanu na ta sun tashi ne, sai kuka take yi da kururuwa. Tun da ya shigo ya sulale ɗaki ya garkame ƙofa, bai ƙara fitowa ba sai da aka kira sallar magariba. Ya kulle ɗaki domin wannan mahaukaciyar tana cikin gidan, sai an danne ta ake mata karatu. Bayan ya dawo ne momin ta same shi ta dinga yi mishi faɗa kamar ma za ta ari baki, ta ce saboda shi ma ba isa ma a saka shi abu yayi ba ko, wato shi yana ganin ya isa da kanshi, in ba haka ba suna iyayen shi su bashi umarni ba zai bi ba. Duk halin da yarinyar nan take ciki bai taɓa kallon ta ya ce mata sannu ba, tunda ciwon ma ba a jikinsa yake ba ko, sannan ba shi da tausayi ko kaɗan, yana ganin yarinya tana cikin lalura ba zai iya ce mata ya jiki ba. Wallahi idan bai kuka da kansa ba, wata rana ma sai ta ci masa mutunci, tunda ma bai san ma inda ke masa ciwo ba. Shi yaro ne? Shi yaro ne da bai san abin da ya kamata ya aikata a rayuwarsa mai kyau ba. Eh? Wai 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 ma yaushe zai hankali ne Sharif ɗin nan? Masifa sosai ta dinga mishi. Sharif ya kasa ce mata komai, haka ta gaji ta yi shiru don kanta. Shi kansa Daɗi abin da ta yayi masa daɗi. Bai san ma wani iri ne Sharif ɗin nan ba. Me yarinyar nan ta tare mishi ma da ya tsane ta har haka? Baya son ganin ta ne a rayuwa ko a gidan ne baya son ganin ta? Sun kasa gane masa ma gaba ɗaya. Duk faɗan nan kuma da Daɗi da Momi ta yi masa, Daɗi ya ƙi ce komai, ƙarshe sai ya wuce ɗaki ya rufe kansa ya ƙi fitowa. Ko abinci ma bai ci ba, su ma babu ma wanda ya kira ballantana ya damu da shi, a cikinsa ne. Idan ya ga dama ya sanya abinci, in ya ga dama kar ya sanya, duk dai a cikin cikinsa ne. Idan ya ji yunwa ai da kanshi zai fito, tunda yunwa ba ƙanwar uwarsa ba ce. Kwanaki sun soma ja kafin nan Maryamu ma ta soma samun lafiya, har ma tana iya gane mutane. Cikin nata kan ya koma ya ɓace ɓattan kar babu shi, sun ga sauyi sosai, sai dai kuma ma rashin samun isasshen lafiya da har yanzu babu a tare da ita, sai ya zama na ma ko tafiya yanzu ma ba ta iya yi saboda ciwon ƙafa da ya saba ya sako ta a gaba ko ta ina. Duk wani gaba da ke ƙafarta ya kamu da ciwo. Duk wanda ya kalli Maryamu a ɗan wannan lokaci za ta baka tausayi saboda yadda ta koma tsabar ciwo, duk ta yankune ta fita hayyacinta gaba ɗaya. Kullum bata da sana'a sai kuka saboda zafin ciwo. Ga idanuwanta kullum a kumbure suke yi, wani irin ja suka yi. Abunka da mai manyan idanuwa ba za ka so ka sake kallon ta ba in ka yi mata duba ɗaya. Tabbas ba ƙaramin jinya ta sha ba, don ma wai an tashi mata tsaye sosai da neman magani. Ya zama na komai sai dai momi ma ta yi mata, ba ta iya yin komai tunda dai ba ta iya tafiya gaba ɗaya, tana zaune ne a wuri ɗaya. Sai jikin nata kamar ma ya yi daɗi, sai kuma ma ya sake rikice mata ya dawo sabo fil. Su Fina da suka ji shiru ba ta zuwa makaranta musamman ma suka zo duba ta, tunda ma a tunaninsu jikin nata ne ya tashi. Ilai kuwa yadda suka yi hasashe ne, rashin lafiya ya ɓoye ta. Sun yi mamaki matuƙar sanda suka zo suka iske ta cikin wannan lalura. Dukkaninsu sai da suka zubar mata da hawaye, domin dai duk wanda ya san Maryamu a da ba zai ce ita ce a yanzu ba. Ta wani ƙanjame tamkar ba Ba ita ba, ba a iya fahimtar ma wasu abubuwa ma a tare da ita. Su kansu su Momi sun rasa yadda za su yi, dole suka ɓoye wa iyayenta halin da ake ciki, tunda dai ba za su iya sanar musu ba. Hankalinsu zai tashi fiye ma da nasu. Sai dai suna iya bakin ƙoƙarin su, kasancewar akwai kuɗi, duk inda suka ji mai magani suna kwatanta neman taimako a wurin shi. Allah da ikonsa suka samu malamin da ya soma ba su taimako cikin ƙanƙanin lokaci, sauƙi ya soma samuwar mata. Shi yasa suka dage suna kai ta wurinsa tunda ma an soma samun sauƙi. Shi kanshi ya yi mamakin irin baƙin aljanun da ke tare da ita, amma haka ya ci gaba da ba su taimako har Allah da ikonsa ta soma samun waraka. A hankali ta soma takawa duk da ba sosai ba. Jiki dai ya yi sauƙi masha Allah. Hakan ya faranta ran su Momi, ba ƙaramin daɗi suka ji ba ganin yanzu Maryamu sosai ta samu sauƙi. To ni ma raina ya yi fari tunda ta fara samun sauƙi. Kamun nan mu je mu dawo da ku a littafi na 34 domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafin zai dakata a nan. Mun zo lokacin da ya kamata mu tsaya na huta, na sha ruwa, sai in dawo mu ci gaba ko.